Wani bawan Allah shi da mahaifin shi za su je aikin hajji a ƙasa. An je an kusa Makka ɗin, an je daji, rashin lafiya sai kama uban, kuma uban ya faɗi ya mutu. Amma yana mutuwa take sai sufan shi ya koma sufan jaki. Take kawai ya koma jaki sosai kawai don fararen jaki. Ba kawai wasu kawai shi da ko ina da ƙafafuwan da hannayen kawai jaki don fare da kawai gashi a mace. Wannan ba Allah ya ta kuka, ya ta kuka. To zai to ya bar shi ne, ya bar uban shi a haka, ko je ƙauye ne ya samu mutane a ce a za a zuwa sallar janaza, sallar janazan jaki. Ya rasa yadda zai yi, sai kuka yake mahaifin shi ba, sai kuka, sai kuka, sai kuka, yi kuka ya gaji, bacci ya kwashe shi. Yana baccin nan sai ya ga wani balarabe kyakkyawa ya bullo ta gabas, balaraben larabawa, shugaban kyawawa, shugaban masu natsuwa, mai wushirya, mai fara'a, mai yawan kyauta, wanda fi kowa kyauta, shi ne Annabi Muhammadu, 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 Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kawai sai wani balarabe ya zo ta gabas, yana dun faro, yana da farhaizu gaban wannan jakin. Yana zuwa kawai sai ya duka, ya sa hannun shi mai albarka haka, sai ya shafi tun da kan jakin, yana shafa, yana shafa, yana har kafafuwa, yana shafawa, sai ga take ya koma mutum irin yadda yake da, amma shi manzo ya koma balarabe kuma kyakkyawa, yana haske, yana ƙamshi. Wannan a bacci ne ga haka. A baccin maza maza sai je kama rigan wannan ban Allah, Annabi ne sallama, ya ce salamu alaikum, karamukallah, wannan ban Allah ka zo ka taimake ni, ina cikin bakin ciki, ban gane ko kai na wani ne ba. Ya ce ai ni ne Muhammadu dan Abdullahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Rasulullah. Ya ƙara fashe da kuka. Ya ce ya Rasulullah, da Allah mahaifina wani laifi ne ya kasance ki a duniya wanda daga baya da ya mutu Allah mai da shi jaki? Sai ce to babanka ka'idan shi yana ba da bashi da ruwa ne, mana yana riba. In ya ba da misali ya ba da naira 10,000 zai caka mishi 11,000. Da kuma duk wanda yake ba da bashi da ruwa da yake cin riba, in ya mutu haka Allah zai mai da shi jaki ko alade. Sai ce amma baban nan naka kullum da dare yana min salati kafa 100. Ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. To mala'ikan da ke kawo min salatin shi shi ne sai zai gaya mun, ya Rasulullah, mutumin ka fawa ne mai turo min salati wa ce in kawo maka, ya mutu yana a waje kaza, kuma Allah mai shi jaki. Shi ne sai ne sujada na roƙi Allah bani ceton shi, tunda shi ma kullum bai mantawa da ni, yana min salati kafa 100. Da na zo Allah bani ceton shi, shi na zo na cece shi yanzu. Yanzu Allah mishi gafara, an ba shi aljanna, tunda yana salati kafa 100 a gare ni. Haba da wannan kuwa farka bacci kuma ga haka ɗin kuma yake a zahirin ma gashi lalle ya zama mutumin kyakkyawa, haske yana haske, yana sheƙi, yana ƙamshi. Sai je kawai ya kira mutane, ko zo Allah, wani babban wali ya rasu, ko wani babban wali ya rasu. Haka sallar janaza da je makan an yi wajen dawafi, mutane suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mutane suna talbiya, shi kuma dawafi na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sai wani malami, wani shehi, ce salamu alaikum, karam kallah, nan talbiya ake, nan wajen talbiya ake. Da talbiya ce, kan talbiya yi abinka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Shi ne ga zahiri.
Ya ga zahiri.
Ya ga dahir.
Ya ga dahir.
Ya kama dahir.